Ɓoyayyiyar baiwa ta ita ce maybe duk sanda na zauna, in dai zan zauna na yi shiru, to ina karatun Alƙur'ani a zuciyata ne mostly. Ita ce ɓoyayyiyar baiwa ta. Sunana Sadiq Abubakar Ali. An haife ni a garin Lagos, a cikin garin Agege da ke jihar Lagos. Kuma na yi karatu na primary a jihar Lagos. Na yi secondary a jihar Lagos, na nufin junior secondary kenan. Bayan nan kuma sai na dawo Kano, a garin Bichi na yi senior secondary school. Sannan daga baya kuma na koma garin Lagos na yi. Eh to, gaskiya ni a kafofin sada zumunta kowa ya san ni magananne ne, akwai magana sosai a bakina. Amma a zahiri kuma in ka gani a zahiri ba lallai ka yi zaton ina magana haka ba, saboda a zahiri gaskiya bani da yawan son magana. Gaskiya ni a social media, a irin gudunmawar da na fara da nake bayarwa, idan ba faɗakarwa ba to zai zamanto siyasa. Gaskiya ina cin karo da labaran ƙarya sosai. So amma abin da nake fara yi, zan je in duba source na wannan labarin, na ga cewa labari ne da ya tabbata ko kuma ƙage ne ko kuma wani abu. Zan bincike dai, in na gane na ƙarya ne to ni bana yaɗawa. Eh to, gaskiya kafin ni na yi posting ina tsayawa in tantance. Da ya zamanto cewa abun sai na tantance shi, na gane gaskiya abin da rashin gaskiyar shi, saboda kan na samu matsala da jama'a na yaɗa labaran ƙarya kamar yadda kika faɗa da farko. Abin da ya fi burge ni a kafar sada zumunta, ina tunanin bai wuce in posting ɗin abin da nake so shine kawai, ba tare da wani ya hana ni ba ko kuma wani ya ce min dan me. Shine abin da ya fi burge ni da zan faɗi ra'ayina. Ba zan ce babu wanda za a ce an taɓa soyayya da su ba, akwai su, tabbas akwai su. Eh, an taɓa yaudara ta. No, akan wani abu na rayuwa a social media, saboda akwai wanda in ba manta ba last year kenan, shekarar da ta wuce, akwai wanda ban san shi ba bai sani ba, ya min introducing ɗin wani business a social media na cewa irin online businesses ɗin nan ne. So yana ta bibiya ta dai akan in sa kuɗi na, in sa kuɗi na. So har ya karɓi lambar wayata yana kira na na cewa in saka kuɗi na a mai wannan business ɗin. Bayan na tura masa kuɗi, ba shi ba labarin shi. Eh, wannan dama na riga na saka ne. In ta yi abin da Hausawa suke cewa, in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba kuma masai. Gaskiya kam ina da gwanaye sosai a social media wanda nake bibiyar su don ina ƙaruwa da irin posting ɗin da suka yi sosai. Eh, ina da wata ɓoyayyiyar baiwa kam. To, ɓoyayyiyar baiwa ta ita ce maybe duk sanda na zauna, in dai zan zauna na yi shiru, to ina karatun Alƙur'ani a zuciyata ne mostly. Ita ce ɓoyayyiyar baiwa ta. So shawarar da nake da ita ga masu ta'ammali da social media shine ya zamanto cewa in dai kana kan social media ka girmama kowa, saboda wani a zahirin aka zo aka same ka aka ce ka yi magana da shi ko kuma ka je ka raɓe shi ma, za ka ji shakkar yin wannan. Amma social media ta zo ta haɗa ku. So shawara ta a nan shine girmama mutane a social media yana da matuƙar muhimmanci.